Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 38 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Janar wani asibiti babba amma na gwamnati ne, akwai ƙwararrun likitoci. Nan ta nufa da su. Me za mu yi a nan? Kai dai ka biyo ni mu je. Yana binta suka shiga asibitin. Ofis ɗin wani suka ƙarasa, ta ƙwanƙwasa, ya ce ta shigo. Ƙofar a buɗe take, suka shiga. Jannat, ya kwana biyu? Fauzan ya miƙa mashi hannu suka gaisa, ya ce, Jannat, ya na ganki yau? Ai yau ba ranar zuwan ku bace, amma ga kin zo yau. Murmushi ta ce, ko za ka yi min hanyar shiga? Ya ce, No ba, no, yau ba ranar ku bace, sai jibi. To shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu jibin, ta ce. Ta miƙe, suka mai sallama suka fito. Ina zaki je, baki da lafiya ne? Ƙaro nake, ta furta tana murmushin yaƙi. Ina so ka fara sanin tushen labarin da zan baka ne. Kafin ta ƙarasa sai kuka ya kubce mata. Duk ƙoƙarin da ta na tsaida shi, ina, sai da ta kukan. Jikin Fauzan ne ya sanyi, ya ce, ki yi haƙuri. Hawayen take sharewa tana cewa, to shikenan, na yi shiru. Ta kirkiro murmushi, amma duk da haka hawaye yana zubo mata. Kiɗin motar ya karɓa, shi ya tuka suka bar asibitin. Lokacin ta daina kukan, ya kalle ta ya ce, ki zama mai dauriya mana. In dai kin yarda kuma zan aure ki. Da sauri ta kalle shi ta yi dariya ta ce, karuwar? I, zan aure ki a hakan. Ko na san labarin ki ko ban sani ba, ina son ki a haka. A shirye nake da na aure ki idan kin amince. Babu mutumin da baya so ya aure, amma ka yi haƙuri. Yanzu ba aure ne a gabana ba. Da abin da ke gaban ki bai wuce kuɗi ba, ni kuma ko nawa ne zan baki, kuma ko yaushe ne. Ka tabbata? Ƙwarai kuwa, na tabbata. A wani katafaren gida ta yi fakin a ƙofar wani gida da ta mishi kwatance ya sayar da motar. Juyowa ta yi ta kalle shi ta ce, kaga gidan nan? Ya ce, i. To nan ne gidanmu. Ya kalle ta da sauri ta ce, yes. Suna haka sai ga wani alhaji ya fito daga gidan, security suna take mishi baya, da alama masallaci zai je, har da carbi a hannun shi. Cewa ta yi, bari ka gani. Ta fita ta ce, Abba. Juyowa ya fusace jin muryarta, ya ce da security ɗinsa su yi mata rugu-rugu, shegiyar yarinya mayya. Ai da sauri ta faɗo cikin motar, ta ce da Fauzan ya ja, suka figi motar suka ƙara gaba. Ta kalle shi ta ce, labarin ba zai yi ba sai ka gani da idanuwanka, sai jibi za ka ji insha Allah. Ranar zan faɗa maka komai, amma dogon labari ne. Tana magana tana hawaye. Faki ne a wani entry ta fito, shi ma ya fito. Har yanzu kuka take. Ya ce, ina za mu je a haka kina kuka? Kanta ta ɗora kafaɗarsa tana goge hawayen, ta ce, bari na gama. Ki gama ubanki. Suka ji muryar mama, suna juyowa, ashe tare suke da Daddy. Da kanshi sun yi fakin ɗin motarsa a gefe. Ba su kula ba. Jannat ta tsuguna ta ce, ina yini? Mama ce ta kifa mata mari. Fauzan zai yi magana, ta ce, kana magana Allah ya isa, shine abin da zan faɗa maka. Watan shine kake ɓoye kamanninka ko? Fauzan yana ta addu'a kar su kira sunansa, amma ta tanka da kiyarsa. Shiga mota mu tafi. Yarinya tana nema ta lalata ka. Daddy ya ce, yau sai ka yaba wa aya zakinta. Karuwar banza, karuwar wofi, kin lalata min ɗana. Cewar Daddy yana kallonta. Ita kuwa sai hawaye take yi. Idan na sake ganin ki da ɗana sai na ɗaure ki wallahi. Duk kwaratan nan naki babu wanda zaki iya liƙewa sai yaro ƙarami. Tuka mota mu je. Aka bige ya Fauzan aka tura shi. Fauzan zai shiga motar sai ya ce, ki jira ni zan zo, kar ki kula kowa please. Kar ki ma sa wani abu a ranki. Ko a hijabi na ma, cewar Jannat. Mama kuka ta fashe da shi tana, na shiga uku, an yi wa ɗana asiri shikenan. Daddy ne ya ce, rabu da shi, zan ɗau mataki. Ka shiga mota mu tafi. Fauzan ne ya shiga mota ya sauke gilas, sai da ya juya zai wuce ya zuba wa Jannat ido tukunna ya miƙa mata kuɗi yan dubu dubu ya cilla mata ta waje. Ki jira ni kin ji, insha Allahu za ki ji ni. Saboda yanzu na san sai ta Allah za a sa mini takunkumi, amma ki jira ni. Jannat ce ta ƙwace kuɗin tana yi mishi bye bye, tana ɗaga mishi hannu yana murmushi. Garin maganar da suke sai jiya ya daki motar Daddy. Ai Jannat na ganin haka ta tare ta zai ta wuce. Fauzan kuwa Daddy ne ya fito ya leƙa ta window ɗin saboda yanda ya buga mishi mota.
Hannu ya zura ta window ya fara dukan Fauzan yana gocewa. Face mask ɗin ya zare ya fincike ya jefar. Gilas ɗin ma ya cillar da shi yana zuba Fauzan rangwashi. Fauzan ne ya ce, "Yi haƙuri ya ba Daddy, saurayi kamata kana duka na, kana fa kunyata ni, kalli yanda mutane suke kallon mu, dan Allah. Ka yi haƙuri ka daina dukan nan nawa. Ai za ka sani, mu je gidan za ka faɗa. Ni ne na haife ka ko kai ne ka haife ni?" Mota Daddy ya koma, suka jera suka tafi. Suna hanya Fauzan ya kira Abba, bayan sun gaisa ya ce, "Abba, kaga na samo matar aure, na ce a yi min aure an ki. Wai sun ce karuwa ce, ba za a yi min ba. Allah ne ma zan yi da Nabil. Idan aka ga yarinya da wani abun babu ruwana." Abba sarkin kulla aure, gashi Nabil dama abin da ya ba su yi daɗi ba. Kar a zo a sake yi a family, ai da kunya. Ya ce shi Abbas ɗin ne ya ce ba za a baka auren ba? Ya ce har da ma mama. Ranar ma ita ce da kanta take cewa karuwa, ta ce wai na fiye mata, kar ta ƙara gani na. Abba ya ce a'a ɗan nan kar ka sake bari ku samu saɓani da iyayenka, za a baka ita, ni zan tsaya maka. Kirawo shi kai mishi magana. Gaskiya Abba, tunda kai ne babba yana jin maganar ka. Dama ina so ma in faɗa maka na ga Jannat. Abba ya ce kai bana son ƙarya ce, wallahi har gidan da take. Ka yi wa Daddy magana su ƙyale ni, kai ma zan faɗa maka inda Jannat take, ko na kawo maka ita har gida. Abba ya ce an gama, ba abin da za su yi maka, shi yasa na ce duk yaran mu ka fi kowa hankali. Ga ka babban yaro, ba abin da zai yi maka. Yanzu zan yi magana da shi. Ai Abba wayar kaninsa Sanata ya kira, ya mishi wonin har da zagi. Ya ce ya ƙyale yaro ya yi aure, yarinyar da yake so ba karuwa ba ce, ya ƙyale shi. Amma wallahi yarinyar nan ba ta da hali. Ni dai na faɗa maka ka fita daga sabgarsa, sannan ka faɗa wa maman shi ita ma ta shiga hankalinta. Tana ji tana gani mama mijinta ya ce yaya ya hana. Za ta yi magana ya ci mata mutunci, ya ce dama ai ta raina 'yan uwansa, ba dama su faɗi magana. A yau saboda murna haka ya hakince gaban TV ya kira Mimi ya ce a kamo mishi tashar Michael Jackson so da su Bob Marley. Yau so yake ji kiɗa na tashi a gidansa, ya tuno da shi ma. Fauzan yana komawa gida Daddy ya ce sai ka faɗa mata za mu kawo kuɗin aure. Domin wallahi ba zai ɗauki lokaci ba, gara mu aura maka ku je can ku ƙarata. Mama ce ta fashe da kuka ta ce wallahi gidan nan za a kawo ta, ko an yi a nan za mu zauna da ita. Sai na ga halayenta da idona, bai sai ya yi rayuwa shi da ita ba. Ta zo ta mallake min yaro, a kawo ta nan gidan ina kallo a gabana. Fauzan ne ya kalli mama yanda ta damu kanta. Dariya ma take bashi ya ce Daddy, jibi zan faɗa maka tsare-tsaren bikin namu. Nawa ba irin nasu ba ne, sosai za a yi sha'ani, ƙawaye ne da ita. 'Yan gayu, Allah ya sa ya zama alkhairi, cewar Daddy. Ya ce amin. Ya haura sama aka bar mama tana kuka. Wanka Fauzan ya canja cikin ƙananan kaya ya wuce masallaci, yayin da Jannat tana komawa gida ta samu Suzi da zancen aurenta. Murna suka dinga yi tare da furta haka Allah yake ikonsa. Na kirki suna gida kullum cikin hijab ana tafiya Islamiyya. Amma ga 'yan bariki suna ta aure, na kirkin su suna cikin gida zaune. Ke dai Allah ya taimake ki, ai ko za mu yi biki, bikin da ba taɓa yi ba a kusa da mu. Dama lokacin Ramsi ta canja mana katin gida. Jannat ta ce matsala ta ɗaya dangi na. Ke karki damu, ga maman Zi ga babanta, sannan ga 'yan uwanmu duk su za mu kawo su zama iyayenki. Tunda dai kin ga in dai aka tabbatar da karuwanci muke yi, iyayensa ba za su yarda ba. Gwara ma ko za a faɗa ba ce babu mai hujja, kawai faɗa ake yi babu wanda ya taɓa gani. Kin san duk wannan dogon bincike yanzu ba wani yi ake yi sosai ba, musamman Abuja. Jannat ta ce kawai ku fara tunanin anko, da alama ba za a ɗauki lokaci ba, gwara a fara shiri. Fis ta ce gyaran amarya fa shi zaki fara, dole a fito da asusunmu, da shi za a yi miki abin da ya kamata. Jannat ta ce na gode, ba da yan uwa kamar ku, wallahi kun rufa mana asiri. Kun ɗauke ni kanwar ku. Mu ma so muke mu daina in dai mun samu miji na gari an gama. Allah ya sa, cewar Mary. Littafi suka ɗauko aka fara rubuta abin da ake buƙata. Kuɗi kar ku damu, Abbati na san zai yi komai. Zai ba da, cewar Jannat. Bedroom ta shiga ta wanka tare da gabatar da sallah, sannan ta kira Fauzan. Ta ce ya je gida lafiya? Ina fatan dai ba su maka komai ba. Yana zaune a dining shi da mama suna jina, ya ce no, ba abin da ya faru. Gani ma ga mama. Ya kalli mama ya ce na baki ku gaisa. Jannat tana jin mama ta ce Allah ya kiyaye. Wallahi ba ruwana da harkar wannan auren na.
Naka, ku je can ku karata. Janna ranta ta ce, ke kika jiyo, tunda ogan yana so ai an gama, ba abin da zai dame ni. Mu yi rayuwar mu babu mai takura mana. Sai 11 ya sake kiran Jannat, bata nuna masa ta ji mai mama ta ce ba. Ya ce, baki bacci ba? Ani bana bacci da wuri. Me kike yi? A kwance kawai nake ina tunanin duniya. Ba ma tunani na ba. Kai ma ka san inda za a tuna rayuwata ta duniya ai kana ciki. Wajen har da wani lumshe ido a ransa ya ce, wato zama da irin ku yayi ba ƙarya. Yarinyar ta gama da ni lokaci ɗaya. Waya haka ne Abba, na ji kayi shiru, ta furta tana wani ƙasa da murya. Wallahi na tafi tunani ne. Ko dai ka gaji ne? Har da ma gajiya, shi yasa ne ya aure. Sannu, ai dole yau mun yi zirga-zirga, dole ne ka ji gajiya a jikinka. Sai da suka sha hirarsu tukunna suka yi sallama. Bangaren Jannat mata ta daɗe bata bacci ba saboda yadda take tunanin Abbati, tana jin soyayyarsa har cikin ranta. Washe gari za ta fita, lokacin yana ofis da safe text ɗinta ya gani ya shigo wayarsa ya duba, ta ce, zan je salon, sai ƙarfe 2 ko 3 zan koma gida. Reply ya mata, da lafiya, ta kuma kula da kanta. Ina tura mata ya kira ce, wani salon zaki je? Ta faɗa masa, ya ce okay, sai gobe za mu haɗu. Ba damuwa, ta furta. Tana taxi gab take da ƙarasa salon ɗin ta ga wata arniyar mota ta gani, ta faɗa tana mata hon. Mamaki take yi, ko waye wannan oho. Mai taxi ya ce, da alama wancan mutumin ke yake bi. Ta ce, ban san motar ba, kar ka tsaya. Sai da ya fakin ta bashi kuɗi ta fito kenan, shi ma mai motar ya fito, sai ta ga Fauzan dan uwan Nabil. A duniya ba wanda take jin kunya a irin sa. Hijab ɗinta ta ja tare da rufe fuskarta tana ɓoye fuska. Shi kuwa kamar yadda ta san shi tun farko ba fara'a, haka yau ma. A kunyace ta ce, ina yini? Ya ce, wai mene kike jin kunyata? Murmushi ta ta sake gyara hijabinta tare da rufe fuskarta kusan ga baki ɗaya. Ya ce, Jannat, tsakaninki da Allah ba za ki faɗa ba inda kike ba, ko zai samu ya maida ki inda ya ɗauko ki? Kin san irin damuwar da yake ciki kuwa? Kanta ta sunkuyar ƙasa tana kallon yatsun kafarta, hawaye ya ɗan fara sauko mata. Ta ce, na san ban kyauta ba, zan koma ne. Wata magana ce ta kawo ni wajen ki, Jannat. Ta kalle shi kaɗan tare da mai da kanta ƙasa. Ta ce, ina ji. Ya ce, ina son ki Jannat, wallahi tun sanda na ganki a Abuja na ji ina ƙaunar ki. In ba damuwa mu koma, ni na yarda Abba ya ɗaura mana aure da ke. Zan riƙe ki amana. Jannat, ina matuƙar ƙaunar ki, kullum da tunanin ki nake kwana nake tashi. Da abin da kike so a duniya zan miki, ko miliyan nawa ne zan baki. Tunda na ga kamar neman kuɗi kike da jikinki. Kallon shi ta ya gyaɗa mata kai, ya ce, wallahi ko menene zan kashe a kanki. In ma ba a ƙasar nan kike son zama ba, zan tafi da ke London mu yi rayuwa a can. Jannat ce ta murmushi, kanta har yau yana a ƙasa saboda kunyarsa da take ji. Ya ce, me kika ce ne? A hankali ta ce, ka yi haƙuri, ina da wanda nake so, shine rayuwata. Duk abin da nake nema a duniya ya gama yi min, ko nawa ne yana kashe mini, kuma baya burin na biya shi. Dan Allah ki haƙuri, ko nawa ne ya kashe zan biya shi. Burina ki aure ni Jannat, ke ce rayuwata. Haba mai daɗin suna. Jannat ta ce, ni dai ka yi haƙuri, wallahi ko duniya zaka bani ba zan iya rabuwa da Abba ba. A sunan sama Abba? Jannat ta ce i. Ya ce, Allah wadaran Abba kuwa ya cuce ni. Kika sani ma ko dan iska ne kika bata lokacinki? Ba dan iska ba ne. Jannat ta haye ko Fauzan da masifa saboda ya zagi abbatinta. Sorry, ya furta, ba zan miki dole ba, Allah ya ba da zaman lafiya. Idan biki ya zo ki je ki ga Abba dan Allah. Insha Allah, ta furta. Ya sake cewa, Allah ya bani mai so na nima irin yadda kike son Abba. Ta ce amin, tana jin kunyarsa. Kuɗi ya zaro wanda bai san nawa ba ne ya mika mata, fafur ta ki karɓa. Ta ce, na faɗa maka ni Abba na yana yi min komai. Ya ce, ai a madadin Abba na baki. Karɓa ta ce, na gode. Ya mata sallama ya tafi yana ta dariya a mota har da cewa, wayo ni amma na iya basaja. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.